Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Bari mu fara ƙasar Kenya, inda kotun ƙolin ƙasar ta rushe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta ba shugaban ƙasar Uhuru Kenyatta. Shugabannin 'yan adawa sun yi murna da hukuncin. Sai kuma a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda shugaba Faustin Archange Touadera ya halarci bikin buɗe wani sabon gidan kaso da aka yi wa kwaskwarima a garin Bossembele. An dai gina gidan domin fararen hula da suka taka doka. A ƙasar Kamaru, an saki wasu 'yan gwagwarmaya na yankin da ke amfani da harshen Turanci da aka kama a ƙarshen shekarar ta gabata, bayan da shugaba Paul Biya ya ba da umarni a sassauta musu akan zargin da sojoji suka yi musu. A Saliyo, gwamnatin ƙasar ta fara amfani da rumfuna a wasu sassa inda dubban dubatun mutane ke fuskantar matsalar matsuguni. Da ƙarshe kuma, 'yan ƙasar Libya da dama da wasu 'yan gudun hijira da ke tsare sun yi sallar Idi tare.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.